Baƙaƙen kaya sun cika titunan birnin Tehran domin halartar jana'izar tsohon jagoran addinin na Iran, Ayatollah Ali Khamenei. Shin wane ne Ayatollah Khamenei, kuma wace irin gudunmawa ya bayar a ƙasarsa da har irin wannan dandazo na jana'izar gawarsa haka?
To, Hajiya Umma, Ayatollah Ali Khamenei yana ɗaya daga cikin manyan mutane masu tasiri a tarihin siyasar Gabas Tsakiya. Ya shugabanci Iran tun daga shekara ta 1989 har zuwa lokacin rasuwarsa shekara ta 2026, shekarar nan da muke ciki. Kuma an haife shi ranar 19 ga watan Afrilu a shekara ta 1939 a birnin Mashhad, wato birni mafi shahara ta fuskar ilimi da addini a wato a Iran. Kuma ya taso cikin ahali na wato ɗan gwagwarmaya kuma malanta. Ya yi karatu ta fannoni da dama na fuskar musulunci a wato jami'o'i da Mashhad da kuma Qom. Kuma ya fara shahara ne wato a shekara ta dubu daga shekara ta 1960 zuwa shekara ta 1970, lokacin da suke gwagwarmayar kawar da wato Shah Muhammad Reza Pahlavi. Khamenei ya shiga fafutukar adawa da gwamnatin Shah Muhammad Reza Pahlavi a wannan lokacin. Kuma ya sha kamu da ɗauri ba iyaka. An tsare shi a kurkuku, ya sha wahala ƙwarai da gaske saboda ƙwarai da gaske ɗan gwagwarmaya ne, saboda goyon bayansa ga juyin halin Iran a wannan lokacin. Daga shekara ta 1979, bayan ko kuma lokacin da aka yi juyin hali na kawar da gwamnatin Muhammad Reza Shah Pahlavi, ya kasance yana daga cikin manyan masu taimakawa wato Ruhullah Khomeini, mai gidansa ko malaminsa wanda ya gada. Kuma ya shiga wato fafutukar kafa sabuwar jamhuriyar musulunci ta Iran. Kuma ya taimaka wajen gina wato rundunar kare juyin hali ta Iran, wato IRGC. A shekara ta 1981 kuma a nan ne aka yi yunƙurin kashe shi saboda gudunmawa da kuma irin tasirin da yake da shi a fannoni daban-daban ko da dama.
Wato kenan an daɗe ana ƙoƙarin.
Ya, ƙwarai da gaske. A lokacin aka sa masa bom yana wani taro, wanda sanadiyar sa wannan bom ɗin ne ya rasa wato hannunsa guda ɗaya. Kuma kin ga ya yi ƙaurin suna wajen wato yaƙar tasirin Amurka da Turai wato a Iran, ta yadda shi bai da duk wata mu'amala da su ba kai tsaye ko kuma wato ba kai tsaye ba. Saboda haka ko lokacin da ya zama jagoran wato juyin hali na ƙasar bayan rasuwar wato shi Ruhullah Khomeini, ya zama shine shugaban majalisar shura ta ƙasar, wato wanda kira Supreme Council of Ulamas na wannan ƙasar To daga nan ne ya zama shugaban wato harkar koli ko kuma shugaban mafi daraja a Iran din.
lokacin.
Saboda haka ya taimaka ƙwarai da gaske, ya kuma yi gwagwarmaya ƙwarai da gaske wajen ganin tabbatuwar Iran da kuma kare martaba da kima Iran a siyasance da kuma abin da ke da alaƙa da diplomasiya. Saboda haka kuma wato ya daɗe wato Amurka da Isra'ila suna farautarsa saboda yadda ya kyamaci tsarinsu da yadda ya kyamaci tasirinsu, yake ƙoƙarin ganin cewa dole ne sai an bar ƙasashen duniya sun zauna sun ci gashin kansu.
Kenan wannan tsohuwar gaba ce kenan tsakanin shi da ƙasar Amurka.
Eh, ƙwarai da gaske. Ai wato gaba ce wadda take da dogon tarihi. Idan kika duba za ki ga Iran tana ɗaya daga cikin ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki a yankin Gabas Tsakiya. Kuma Iran ita kaɗai ce ƙasar da bata yadda da kowace irin mu'amala da Turawan Yamma ba. Hasali ma kusan tana kallon su a matsayin abokanan gaba, maƙiya tun a wannan lokaci. Saboda haka su Ayatollah tun a wannan lokacin dama kowa ya sani takobinsu a zare yake. Kuma kowa ya san matsayin su cewa ba su yarda da Amurka ba, ba su yarda da Isra'ila ba, ba su yarda da Burtaniya ba, ba su yarda da kowa ba. Su abin da suka mai da hankali shine su zo su zauna a matsayinsu na ƙasa ‘yantacciya wadda ko babu wani wanda zai zo ya tirsasa su yin wani abu wanda ya saba da bukatu ko muradansu a matsayinsa na ƙasa mai yanci.
mai cin gashin
Saboda haka ya yi gwagwarmaya ƙwarai da gaske.
Kuma yana da wato magoya baya miliyoyi a ciki da wajen Iran, saboda yadda ya kware da iya magana da kuma yadda ya shiga zukatan mutane da kuma yadda yake ƙoƙarin nuna wa matasa cewa su tashi tsayin daka su yi karatu kuma su ɗauki matakan da za su kare ƙasarsu saboda
Ma'ana wannan dandazon yana nuni da an ji daɗin zaman sa kenan lokacin da yana shugabanci.
Ai wannan taron taro ne wanda ba a taɓa yin irinsa ba cikin shekaru 40 da suka wuce. Saboda haka kusan ana ganin cewa ko jana'izar shi Ayatollah Ruhullah da aka yi a shekara ta 1989 ba a tara ɗan adam ɗin da aka tara a wannan jana'izar ta shi Ayatollah ba, wataƙila ko dai shi kankan kan ko kuma a ce tazarar ba ta da yawa. Kuma wannan yana nuna miki cewa yadda yake da ɗumbin magoya baya da kuma yadda yake da tasiri a zukatan Iraniyawa. Kuma kin ga hatta shi shugaban Amurka a kin ga wannan taron ya firgita shi, ya bashi tsoro. Kika duba za ki ga har da shi wato dan gidan shi Shah Reza Pahlavi wanda yake gudun hijira a ita Amurka, shi ma kin ga ya soki taron a matsayin kusan wai taron tsintsiya ne babu shara. Saboda haka Ayatullahi
Ga kuma ƙasashe da dama da suka zo jana'iza, har wanda ake zaton ba za su zo ba ma.
Kuma kin ga ai ga kin ga wani sabon salo ma da aka zo da shi a jana'izar. Kin ga sai aka ajiye mai karanta Qur'ani, duk wani wanda ya shigo, wani delegation da ya zo, to za a ɗauki sura ko aya wadda ta daidai da aikin da ƙasar take aikatawa sai a karanta. Saboda haka Ayatollah ya taka muhimmiyar rawa wajen samar da Iran ɗin da ake ciki a yanzu. Kuma ya taimaka wa Iran ta kai bantanta, kuma ya taimaka Iran ta fuskoki da dama, ta yadda ake kallon Iran a matsayin wani gagaraba ɗau a yau ta fuskar tsaro da tattalin arziki da kuma tasiri tsarin diflomasiyar Gabas ta Tsakiya. Saboda haka babban gibi ne ƙwarai da gaske aka samu a Iran a tsarin shugabanci a Iran, wanda wataƙila zai iya ɗaukar su lokaci mai tsawo kafin a cikin wannan gurbin. Sai dai kamar yadda muka sha a baya faɗa a baya cewa tsarin Iran tsari ne wanda ba a kafa shi don mutum ɗaya ba. System ne wanda ko da kai ko ba kai za a cigaba da tafiya. Saboda haka ba na jin cewa za a ɗauki wani lokaci ba tare da an ga sababbin sauye-sauye ba a tsarin shugabanci a Iran, duba ga irin jajirtattu matasa waɗanda suke kan madafun iko a yanzu.
To masha Allah, duba da yanayin lokaci, ban sani ba ko kana da wani abu da zaka ce?
To ai na ga mun cinye lokacin.
Mun cinye lokacin
na. Na ga sabon Alhaji Sani mai gold a nan kasuwar Rimi, akwai Mustapha Shehu ya kasai, akwai Injiniya Musa Abdu Danwari, akwai Malam Ibrahim mai kanti a nan bakin Cila da Umar Ado Bacirawa, akwai Alhaji Ibrahim Musa manaja da Alhaji Abudu Dogon Mali yaro baya taka, akwai Asani Zaria da sauran masu sauraro, akwai Baban Murta da ya fasu ofisa Umar Adamu, waɗanda shi ma na san suna tare da mu yanzu haka.
To masha Allah.
Wannan nake cewa sai Allah kai mu gobe, a tashi lafiya.